'Yan sanda sun yi kwantan ɓauna sun kama Travis Scott a Miami. Travis Scott dai wanda a 2022 ya gabatar da wani concert.
We need somebody to help him. Somebody pass out right here. Somebody jump in. Come on, come on, security. Get in there. Let's get in there. Let's get in there. Let's get in there. Let's get in there. Yeah.
Wanda dalilin wannan wasan sai da ya jawo mutuwar mutum takwas, kazalika kuma aka samu majikkata da yawa. Kuma dama kafin ya gabatar da wasan sai da ya faɗa, "See you in the other side." Bari mu da kan wannan maganar rukume shi da 'yan sanda suka yi a Miami. Wannan abu ya faru ne a daren jiya misalin ƙarfe 1 da minti 45. A cewar 'yan sandan, sun samu report ne daga wannan beach inda aka kira su aka sanar musu da cewa ga Travis Scott can yana ta yi wa mutane yelling, ma'ana yana ta daddaga musu murya. Biyo bayan wannan abin da ya faru, su ma da suka zo suka masa magana akan ya bar wannan wuri, sai kama shouting yana ja da baya, yana nuna musu irin kamar ba zai bar gurin nan ba. Inda a daidai wannan lokacin suka ji smelling din alcohol, ma'ana ya sha giya mai ƙarfi. Biyo bayan dai hakan dai Travis Scott ya tafi daga wannan guri, amma kuma fa an kuma ganin shi da 'yan sandan nan bayan minti 5. Bayan ganin su kuma da aka sai aga kuma ya kuma dawowa wannan gurin ya ci gaba da abin da yake yi, inda daga bisani suka kuma dawowa sai suka yi arresting ɗinsa. To wancan minti 5 ɗin da suka ko wani abu ne suka karɓa, haka dai muke ta tunani. To yanke muku labari ya koma gajere, a halin yanzu dai Travis Scott ya yi free tun ajiya. Shin masoyan Travis Scott, me za ku ce tattare da wannan abin alhini da ya same ku? Tunda dai kuna tare da abin da kuke so. Allah ya samu dace.
Subscribe my YouTube.